Amma Alhaji Tijjani, wai da me ka dogara ne, me ka taka ne, gaya mana, kake ganin duk shaharar Rarara kake ganin cewa za ka yi wani abu da zai shafa nasa?
Gaskiya da riƙon amana da kuma halin da ƙasar take ciki.
Kana da yaƙinin a wannan karo ma waƙa irin taka za ta iya tasiri ga wata jam'iyya ko wani ɗan takara ya ci zaɓe?
To, assalamu alaikum. Wannan tambaya taka, abin da zan gaya maka, insha Allahu akwai kyakkyawan yaƙini akan wannan tambaya taka. Ai waƙa ta riga ta gabata ta falle ɗaya. Wanda ta ɗan tada hazo, to ka jira lokacin kamfen ka ga yadda wannan waƙar za ta yi da wasu wanda za su biyo baya.
Amma misali, watakila a iya cewa waccan kayi ta ne, sannan ma kuna cikin wata jam'iyya daban, kuma yanzu kun ƙara canza jam'iyya.
Haka abin yake. Kamar yadda aka yi wancan da kyakkyawan zuciya Allah ya shiga lamarin, wannan ma akwai waƙoƙi da muka yi da kyakkyawan zuciya, kuma muna fatan Allah zai shiga lamarin ya ba mu nasara a kai.
Amma abin duba shine ra'ayin riƙau na 'yan Najeriya. Ta yaya a wannan karan, watakila in waƙar ta yi tasiri a baya, amma ta yaya kake ganin a wannan karo za ta iya yin tasiri?
To ai ba a kai na waƙa ta fara tasiri ba. Tun baya wasu mawaƙa sun yi waƙoƙi sun yi tasiri, har gobe yanayi yana juyawa kuma abubuwa suna ƙara gudana. Ita waƙa ta Hausa a arewacin Najeriya, idan ka cire ta, to ka cire wani kaso mai girma a cikin harkar siyasa da kamfen. Tana da tasiri sosai, ba wai iya ni kaɗai ba, in ka ɗauka gabaki ɗaya waƙa tana da tasiri.
Lura da halin da ake ciki, watakila 'yan siyasa sun yi wa 'yan Najeriya laifuka da yawa. Kenan waƙar za ta iya wanke zukatansu, wanke waɗannan laifukan?
To ai ka san mu muna ɓangaren da mutane suka fi so ne, ba ɓangaren da mutane ba sa so ba. Maganganu tun da ka yi wannan magana, bari mu sako da magana.
Amma ai kai ma ka bi gwamnati ai.
Ta ina na bi gwamnati?
Ka yi gwamnati ai.
A na yi gwamnati, amma yanzu ai magana ta ake ta yanzu. Ba wai na yi gwamnati ba, mu ne ma gwamnati, mu muka fa gwamnati. Eh, kamar ni kaɗai ma zan iya gaya ma da gudunmawata a cikin wannan gwamnatin, kuma na yi advisor a ciki, na yi SSA. To amma yanzu ba na tare da shi, yanzu ɗan takara ne a cikin jam'iyyar NDC, ni kaina na majalisar jiha.
Yanzu a nan jihar Kano kana buga ƙirji cewa in an kaɗa kugen, waƙar ka kaɗai ta isa ta ja wani abu?
A tun yaushe dama ni nake riƙe da wannan ragamar ai. Kuma muna sa rai in Allah yadda waƙa ta ce za ta kai wannan gwamnatin ta Butulawa ƙasa.
Duk da kun yi raba daidai ɗin, wasu sun bi nan, wasu sun bi nan.
Ai wayanda suka bi duka 'yan Kwankwasiyya ne, kaɗan ne wanda suke da zuciya ɗaya, ko kuma a ce wanda suke ganin cewa shi mai girma gwamna suke yi.
Ba mu gane ba, me kake nufi?
Abin da nake nufi, idan ya rage mai girma gwamna da mutum biyu a cikin gwamnatinsa, to mutum ɗaya ɗan Kwankwasiyya ne.
Ha, watakila dai kai dai za a ji haka daga bakinka.
Wannan magana haka take, kama daga kwamishinoni, MDs, DGs, SSA, advisors, duka 'yan Kwankwasiyya ne.
To me hana su fitowa? Leƙen asiri suka yi ko?
A'a, wahala suka yi, suna ganin cewa wahalar tasu ba ta faɗa a banza ba, dole sai sun je sun karɓi haƙƙinsu.
Amma muna ganin fa a yanzu ita gwamnatin Kano akwai ɗaya daga cikin mawaƙa wanda har ma sarauta aka yi masa ta sarkin mawaƙan Arewa, shi ne fa yake jan ragamar waƙa ko kuma waƙe gwamnatin. Kai kuma kana cewa a yanzu waƙar ka, kana nufin waƙar ka za ta danna tasa kenan?
To ai ba ni ne ma zan ba da amsa ba. Da kai da masu sauraro sun sani.
A ni yanzu nake tambaya.
Wace waƙa ce tafi tafiya? Waƙa nawa yayi? Wace waƙa ce tafi tafiya? So, lokacin da na yi falle ɗaya, na faɗa daman na ce ba su da mawaƙin da zai iya tara wannan waƙa falle ɗaya. Ba wai a arewacin Najeriya ba, in dai da Hausa ake magana, ba su da wannan mawaƙin, kuma Allah ne yake lokaci ne.
Amma kana ina yayyo tasa ita ma kuma ana ganin tana ta sharafi.
To ka je ka hau YouTube, ka je ka ga viewers, ka bi comment kuma ka gani. Yaushe ya saki tasa, wata nawa da sakin tasa, ni kuma kwana dole za ka ga tazara cewa ya riga saki, ko kuma in na riga saki dai ka auna ka ga cewa viewers ɗin da comment ana ake ganewa me mutane suka fi so.
Yanzu kai da Rara sanda kuke kenan, kana bin sa ne iya takunsa kake gani, sai ka daga ya tashi sai ka miƙa.
San ba haka bane. Idan Rara ya ga ya waƙa zai saki waƙarsa, idan ne waƙa zan saki waƙa ta, duk ba wani abin sana'a ce, duk ni mawallafi ne, shi mawallafi ne.
Amma Alhaji Tijjani, wai da me ka dogara ne, me ka taka ne, gaya mana, kake ganin duk shaharar Rarara kake ganin cewa za ka yi wani abu da zai shafa nasa?
Gaskiya da riƙon amana da kuma halin da ƙasar take ciki.
Me ya haɗa wannan da waƙa?
A to me, 'yan Najeriya ba su ake mulka ba?
Mece gwamnati? Al'umma ko? To idan ba al'umma akwai gwamnati? To me al'umma suka fi so? Wani al'umma ina suka fi raja'a a yanzu halin da ake ciki? To kawai wannan shine.